Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shiri mai suna Abin da ke faruwa.
Abin da ke faruwa a yau shine duk talakan da ya tashi lafiya, babban burinsa ya tafi nema. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, ga mu a bakin titi. A kashi na biyu, babban burin talaka shine da ya samu kuɗi ya tafi wajen sai da kayan abinci. Kamar yadda idonku ya nuna muku, ga nau'ikan kayan abinci kala daban-daban. Wasu daga cikin talakawa masu ɗan hali idan suka fita sukan zarce gurin masu kayan miya. Kamar yadda kuke ganin kalar kayan miyan da talakawa suke amfani da su. Shi kuwa nama sai ɗan sarki, domin kuwa ba kowa ne yake ci ba. To an sayi nama ko ma ba a siya ba. Daga nan kuwa sai a huce wajen mai sai da mai, kamar yadda shirin Abin da ke faruwa yake tsaye a shagon wani bawan Allah mai sai da manja da kuma farin mai. Duk waɗannan kayan masarufin da aka siya ana dafa su ne da itace ko gawayi, kamar dai yadda yanzu haka ga mu a wajen mai sai da gawayi buhu-buhu, ga kuma kwano-kwano, tunda mafi yawan al'umma ba sa iya siyan buhun gawayi. To amma fa ba iya nan kaɗai talakan da ya fita nema yake tsayawa ba, sai ya garzaya zuwa wasu kantinan don siyan wasu kayayyakin masarufin, a inda mafi yawan talakawan ba sa iya siyan katan-katan, sai dai ɗaiɗai. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a gidajen talakawa. Ku ci gaba da bibiyar mu ta cikin wannan shiri mai suna Abin da ke faruwa. Abin da ke faruwa. A wannan tasha ta A Soke Lefe TV.
A Soke Lefe TV.
Da ke YouTube, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za mu sanar da ku. Taku Fatima Usman, 'yar mutan Cula, cikin shirin Abin da ke faruwa.
Abin da ke faruwa.